Assalamu alaikum 'yan baiwa. Ina masu son su koyi harkar forex, ko kuma su san information akan forex, ko kuma su san information akan wace broker ya kamata a ce sun je sun yi wato sanya kuɗinsu domin su trading forex, ko kuma suna so su koyi wani ilimi na forex wanda suna so su same shi kyauta ba tare da sun biya kuɗi ba. Ku sauri ku downloading WikiFX. A cikin WikiFX za ku samu full information wanda zai taimake ku wurin harkar forex. Ya za ka kai downloading WikiFX? Kai tsaye ka duba comment ɗin wannan bidiyon, za ka samu link, ko kuma ka duba a cikin Telegram channel namu za ka samu link. Da ka samu link, za ka ga cewa gashi nan wurin, wannan link ne na downloading, wannan kuma link ne wanda za ka shiga website na WikiFX ka je ka duba abin za ka duba a cikin website. Wannan kuma wanda za ka je ka downloading application ne. Akwai giveaway kala-kala wanda WikiFX take badawa na daloli, wa'anda kuma a cikin September ɗin nan ma za ta fito da wani sabon giveaway wanda ya kamata a ce mutum ya downloading wannan application ɗin domin zai ba shi damar ya shiga ya participating. Kai tsaye idan za ka yi downloading, da ka danna link ɗin da ke kasan bidiyon zai kawo ka nan. Kawai sai ka danna wannan wurin, gashi nan, wato WikiFX app. Kana danna shi kamar haka zai nuno maka nan, sai ka ƙara danna shi nan. Da ya nuno maka nan shi ma sai ka ƙara danna download ɗin nan. Kana danna download, za ka ga cewa download ɗinka ya fara. Da zaran download ɗinka ya gama, kai tsaye sai ka zo ka shigo cikin application ɗinka kamar yadda kake gani haka. Kana shigo cikin application ɗinka zai baka dama ka sanya email address ɗinka, ka sanya ka zaɓi password, kai registration na WikiFX. A ciki akwai ranking, akwai Fraudster, akwai survey, akwai expose, sannan kuma za ka iya ka samu information na brokers kala-kala, sannan kuma akwai giveaway, akwai kuma wurin demo trading. Idan kana so ka koyi trading demo, za ka zo ka sanya information ɗinka a wannan wurin, kana sawa zai kai ka inda za ka fara demo trading. Idan an yi scamming ɗinka kuma, nan kai tsaye kana danna shi nan wurin, shi ma zai baka damar ka je kai exposing wa'annan brokers ɗin da suka yi scamming ɗinka, wanda kuma idan kai exposing ɗin su, WikiFX za ta taimake ka domin ka dawo da kuɗinka. WikiFX ta taimaki mutane da dama a cikin watan da ya wuce, sun yi resolving kusan $490,000 156. So kaga wannan ba ƙaramin abu bane ba. Bayan nan wurin kuma akwai wurin a wato market. Wurin market ɗin nan zai taimake ka sosai domin gane currency ɗin da ke hawa da kuma currency ɗin da ke sauka, duka zaka iya ganewa a wannan wurin. So bayan nan wurin kuma in ka koma home, za ka ga cewa akwai wurin yin live. A wurin live ɗin nan WikiFX suna gayyato manyan investors da kuma manyan traders, suna zuwa suna yin live broadcast wanda suke ƙara wayan ma traders kai sosai domin su fahimci menene harkar forex da kuma abin da ya shafi financial market. So duka wannan shi ma za ka iya ka shiga sai ka kalla. Bayan nan wurin kuma za ka ga cewa akwai wurin VPS. WikiFX suna sai da VPS, wanda wannan VPS din zai baka dama ya taimake ka domin wajen yin harkokinka na yau da gobe wanda ya shafi forex. Za ka iya kunna shi kai tafiya ka kawai, ka je ka ci gaba da hudodinka. Lokacin da ka gama hudodinka za ka dawo, wannan EA din zai maka placing order ya kuma yi maka taking order. So wannan kenan. Sannan kuma in ka taho nan wurin, za ka iya kai searching broker kai tsaye. Maybe kana so kai searching broker na XM broker, kana zuwa kasa sunan shi, idan ka danna nan wurin zai baka damar ka samo wato asalin original website na wannan broker din. So kana danna haka za ka ga cewa gashi nan wurin zai buɗe mu asalin original website. Wannan shine asalin original website na XM broker, wanda za ka ga cewa gashi nan. Idan kana so kai opening account zaka danna, akwai demo account kuma akwai real account. Idan ka taɓa nan akwai trading instrument, leverage ɗinsu, speed rates as over bonus. So duka zaka ga cewa suna da komai da komai. So a cikin WikiFX duka zaka samu wannan ba tare da komai ba, zaka samu full information na kowane broker. Idan ka koma back shi ma zaka kuma tafi, akwai news da ake sanyawa, akwai key news, akwai original news, akwai industry news, akwai kuma broker news. So dukansu za ka samu news kala-kala wa'anda wa'annan news din za su taimake ka wurin harkokinka na forex na yau da gobe. So don haka idan ka san cewa baka yi downloading WikiFX ba, ka duba kasan wannan bidiyon, kai tsaye za ka ga link kamar yadda yake haka, za ka ga link haka. So wannan website ne, wannan kuma link ne na downloading. Kana danna shi haka zai kai ka kamar yadda na gwada muku tun farko. Da ya kai ka nan wurin zai baka dama ka je kai downloading WikiFX, sannan kuma ka ci gaba da amfani da shi. Ka duba a cikin Telegram channel namu zaka samu link din. Kada ka yadda a barka baya, domin WikiFX za ta yi give away a cikin wannan watan. So idan kai downloading, ka sauke application din, ka zama ready, lokacin da za a give away kawai kai ma za a yi tare da kai ne. Allah ya sa mu dace, amin.